Wata babbar kotun tarayya ta dakatar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano daga gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Kotun da ke zamanta a Kano ta kuma kori Farfesa Sani Lawan Malumfashi daga mukamin sa na shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano KANSIEC, bisa samun sa da laifin zama mamba a jam'iyyar NNPP. A hukuncin da alƙalin kotun ya yanke, ya ce naɗin da aka yi na shugaban hukumar zaɓe a jihar da sauran shugabanni ya saba da kundin tsarin mulkin ƙasa na 1999 saboda suna ɗauke da katin jam'iyyar NNPP. Alƙalin ya ce naɗin shugaban hukumar ya saba da sashi na 199 ƙaramin sashi na 1 da sashi na 200 ƙaramin sashi na 1 na kundin tsarin mulki na 1999. Har wa yau kotun ta ce naɗin ya saba da sashi na 4 ƙaramin sashi na ba da dokokin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano. Kotun ta ce hukumar zaɓe a yanzu ba za ta iya gudanar da zaɓe ba duba da yadda aka karya ƙa'idojin naɗin shugabannin hukumar. Kotun ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC kada ta baiwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano KANSIEC kayan da za a yi amfani da su wurin gudanar da zaɓe har sai an bi dukkanin dokoki da ƙa'idoji wurin samar da shugabancin hukumar. Alƙalin kotun mai shari'a Simon Amobode shine ya yanke wannan hukunci kan ƙarar da jam'iyyar APC da wani Aminu Aliyu Tiga suka shigar. Waɗanda ake tuhuma da ƙarar sun haɗa da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano KANSIEC da majalisar dokoki ta jiha da babban lauyan jiha da daraktan hukumar INEC da sashen ayyuka na jihar Kano. Sauran sun haɗa da kwamishinan 'yan sandan Kano da kwamandan hukumar tsaron farin kaya da rundunar Civil Defense. Kotun dai ta ɗauki wannan mataki ne bisa dogaro da hujjoji da aka gabatar mata na rashin cancantar su, kasancewar su 'yan siyasa kuma suna ɗauke da katin jam'iyyar NNPP. Wannan hukunci na zuwa ne yayin da hukumar zaɓe ta jihar Kano ta shirya gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a ranar Asabar mai zuwa 26 ga watan Oktoban 2024. Aisha Ahmad Ismail.